Alkawari, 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 zo ki riƙe min alkawari na ke zan riƙe ni ma alkawari, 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 alkawari.
Abubuwa da yawa sukan zo da mafita, amma al'amari na da ke na kasa hango shin ina ne mafitar take, saboda kin ga daga ni har ke babu wanda yake da iko da kansa, dukkanmu muna ƙarƙashin mulkin iyayenmu, ko ba haka ba?
Haka ne kam. Amma Mahmud, ka san ina son ka. Ba ni da masoyin da ya wuce kai. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba, Mahmud.
Na sani, amma waɗannan abubuwan mun faɗe su a baya, bai kamata mu riƙa maimaita su ba. Ya kamata daga ni har ke mu tsaya mu yi tunanin shin ina ne mafita.
Alkawari, alkawari, zan riƙe alkawarin ki ba sakewa komai biya.
Sai malam, na lura kai baka jin magana ko?
Eh, bana ji.
Amma dai ai kana jin da duka ko?
Ina ji, kuma haka da ke ni na karama.
Okay, to shikenan, zaka yi da ni kenan. Okay.
Mahmud, kar ka yi faɗa da shi. Ka bar ni da shi. Malam, na gaya maka ba a kwatan so dole. Ba na son ka. Kuma duk abin da kake yin nan kana ƙara rura wutar kiyayya ne tsakanina da kai. Dole ne, ba na son ka.
To ya wuce gida.
Ba zan wuce ba sai dai duk abin da zaka mun ka mun.
Ni ba zan dake ki ba saboda ina son ki. Amma kai idan baka daina zuwa nan gidan ba, wallahi sai na ma abin da har abada ba za ka manta da ni ba wallahi.
Ni ma kuma sai na ma abin da har jikokinka ba za su manta da shi ba.
Ke ba da ke yake ba, da ni yake yi. Ba za ka zo kana buɗe min ido ka ɗauka cewa zan ji tsoron ka ba.
Ku zo bakin hanya kuna faɗa girman ku, kalle ku fa. Kuna big boys da mutunci ku a ciki kuna faɗa. Me ka wannan faɗa? Ba malam, sani kan kai abu. Sani kan.
Je gida. Je ki zan dawo gobe.
Ka ci gaba da zuwa nan gidan da ni wallahi. Ka ci gaba da zuwa. Kuma za ka sani wallahi.
Alkawari, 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 zan riƙe alkawarin ki ba sakewa komai biya. Komai ruwa da rana zan riƙe alkawari. Komai zafi da sanyi zan riƙe alkawari. Alkawari, alkawari, alkawari.
Lafiya? Eh? Me ya faru?
Umma, yaya Bashir ne matsala na. Umma, ba na son sa. Ba na jin son sa a cikin raina. Na Allah ku raba ni da shi.
Kin fi kowa sanin halin mahaifinki. Duk duniyar nan ba wanda ya isa ya hana shi wannan aure. In ma za ki koyi yadda ake mai da ƙiyayya zuwa soyayya, to tun wuri ma gara ki koya. Saboda in dai Bashir yana raye, to babu tantama shi ne mijinki.
Umma, ba kwa son da rayuwa cikin farin ciki. Kun fi son da rayuwa cikin bakin ciki, Umma.
Ni ma ba haka na so ba, Fauziya. Babu yanda zan yi. Sanin halin mahaifinki shi ya hana ni yin yunƙuri na hana wannan auren. Amma ina son abin da kike so, kuma ina goyon bayanki 100%. Share hawaye. Ishiru.
Alkawari, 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 zan riƙe alkawarin ki ba sakewa komai biya.
Mamuda. Mamuda. Har yanzu tunanin nan kake yi?
Ba komai, Abba.
Ya kamata ka nutsu ka daina wannan tunanin.
Ya isa haka. Ni na san akan yarinyar nan duk kake tunanin nan.
Damuwa na Abba ba akan yarinyar nan kaɗai ya tsaya ba. Damuwa na ya fi karkata kan irin rashin mutuncin da iyayenta suka yi muku. Duk da cewa na san ba laifinta ba ne.
Shikenan, kar ka damu kanka. Ka tashi kai alwala ka taho masallaci kuma ka ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah zai baka rabonka. Duk inda kake in rabonka ne, Allah ba zai barka haka ba, zai baka.
Komai zafi da sanyi zan riƙe alkawari, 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 alkawari.
Yanzu ga nan zuwa.
Ni da ke ba rabuwa, zo riƙe alkawari.
Dole ne a rayuwa ɗan adam sai ya sadaukar da abubuwa da dama. Wata rana ka rasa uba, wata rana ka rasa uwa, wata rana kuma ka rasa aboki, wata rana ka rasa ɗa, wata rana kuma mutum zai iya rasa masoyinsa. A'a Fauziya, bayan shirin rabuwa da ke ba yanzu. Sai na ga abin da ya ture buzu naɗi. Gaskiya ba zan ƙara tsayuwa a ƙofar gidan Alhaji Salisu ba. To shi kenan na ji. Zan zo. Tunda kin ce ba komai. I love you too. Bye bye. Fauziya, na yi alƙawarin cewa zan yaƙi da duk wata matsala da ke tsakaninmu. Sannan na sha alwashin cewa sai na rusa duk wata katanga da ake ƙoƙarin ginawa a tsakanina da ke.
Sun yi nisa. Mahmud, sun riga sun yi nisa a gina wannan katanga. Suna son su gina wata katanga ce wacce rushe ta sai ta yi wahalar gaske. Na yi kukan. Na nuna damuwa na. Har na gaji, na gaya musu ba na son sa, ba na son sa. Sun ƙi saurare ni. Na san ya zan yi ba.
Fauziya, iyayenmu ba san me so ba. Sun ɗauka so wani abu ne da za a tumɓuke shi da ƙarfin tsiya. Wai shin me yasa baki gaya musu irin san da nake miki ba? Me yasa baki gaya musu irin san da kike min ba? Me yasa suke ƙoƙarin haɗa ki da mutumin da bai miki so na tsakani da Allah?
Na ji duk abin da ka ce. Maganganu na ruɗu da ingizawa, kana ƙoƙari ka sa ƙanuwata ta tsane ni, kana ƙoƙarin rura wutar ƙiyayya tsakaninta da iyayenta, to wallahi tallahi baka isa ba. Baka isa ba wallahi, kuma wallahi ina gaya maka duk randa na ƙara ganin ka a nan ƙofar gidan wallahi sai na maganin ka.
Sake ni.
Ba zan sake ka ba. Abba ya miki tsakani da wannan mutumin amma ke kin ko kin san cewa an sa mana ranar aure ne da ke, amma kwata-kwata ke babu abin da ya dame ki. To wallahi ran da na ƙara ganin ki wallahi sai na magani.
Kai kuma wallahi
Idan baka daina zuwa ko cikin gidan nan kana zuwa wurin kanuwa ta ba, wallahi tallahi da ran da na sa aka mana zobe da kai a ƙofar gidan nan mutum 100 ba za su yi ɓamɓare sha hannu wallahi sai na ma illa.
wallahi da kai kuskuren da baka taɓa yi ba. Dan duk ranar da ka ɗauki hannunka ka saka a jikina sai ka yi nadama, dan wallahi zan iya zama ajalinka.
Kai! Kai! Mahmud! Sai kai ajalinsa fa kace. Tabbi! To ka sani wannan magana tamfar an rubuta ta ne a jikin dutse. Tun da ka buɗi baki, ka furta da bakinka cewar za ka kashe. Wallahi daga yau duk abin da ya samu ɗana kai ne ka na gaya maka. Ke Fauziya, shiga cikin gida. Bashir! Bi ta ku shigo ciki ku rabu da shafi. Mun ji kai ne ajalinsa ko? Mun ji. Eh, mun ji da kunnen mu za ka kashe shi.
Na ji daɗi da mahaifinka ya biyo ka, saboda a yi duk wannan magana a kansa, idonsa yana gani. Mahaifin yarinyar da kake so ya zo domin a yi maka iyaka da gidansa da kuma 'yarsa. Daga yau, duk ranar da aka sake ganin ka a ƙofar gidansa, to faɗan ba kai da shi ba ne, kai da kwamishinan 'yan sanda ne. Sannan ka buɗe baki ka ce za ka yi ajalin Bashir wanda aka yi masa baiko da wannan yarinya. An yi haka ko ba a yi haka ba?
Mamuda ba zai taɓa yin kisa ba, ba zai taɓa ba.
Ni dai na san yaro ne mai zuciya, kuma bai taɓa yin wani babban laifi ba, kuma ba shi da faɗa sam-sam in dai ba an taɓa shi ba.
Ya haƙuri baba, ka bar shi ya amsa tambayoyin shi da kansa. In ya so daga baya ka yi ƙarin da za ka yi. Mahmud, ka taɓa cewa za ka kashe Bashir ko baka taɓa cewa ba?
Gaskiya ne na faɗa, amma ba wai ina nufin aiwatar da hakan ba ne.
To, 'yan sanda sun rubuta, kuma wannan zai kasance shaida a gare mu, domin duk lokacin da wani abu ya samu Bashir, to sai ka kuka da kanka ba da kowa ba, sai ka sa hannu.
Yallaɓai, dan Allah dan Annabi a bar maganar sa hannun nan. Ni da kaina na yi maka alkawari zan mishi magana. Nan gaba ko ƙofar gidan ba zai ƙara bi ba. In dai ni na haife shi, to na san in na faɗa mishi zai ji, ba zai ƙara ba. A bani wannan damar.
Malam, dole ya sa hannu. Ai gargaɗi ne. Na tabbatar in bai sa hannu ba, ba zai fasa abin da ni aikatawa ba. Ai an sha mishi gargaɗi a baya amma ya ji.
Sa mana hannu a nan.
Alkawari, alkawari, alkawari. Zan riƙe alkawarin ki ba sakewa komai biya.
Daga yau ba kai ba Fauziya. Kar ka sake gitta ta ƙofar gidan.
Komai ruwa da rana zan riƙe alkawari.
Ehe, ruwa ba su an kwando ba ne. Sam! Ba tsara ba sar auren ka bace ita.
Komai zafi da sanyi zan riƙe alkawari.
Insha Allah na sa hannu babu ni ba.
Alkawari, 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 alkawari. Ni da ke ba rabuwa, zo riƙe alkawari. Na riƙe miki alkawari, ke ma riƙe min alkawari.
Fauziya, na sani a zuciyarki ki min wani kallon wani bagidajen uba ko kuma wani mugu. Ba dan komai ba, dan kawai ina son rayuwarki ta yi daɗi ta inganta. Ina kusanto da ki ga abin da ya dace da ke da ƙoƙarin nesanta ki da abin da bai dace da ke ba. Da yake ni na yi na yi in raba ki da Mahmud kin ƙiji. Wannan takarda ce daga hukumar 'yan sanda. Hukuma ta shiga tsakaninki da Mahmud. Ba ki ba shi, saboda haka muddin kina son sa da lafiya, ki nisance shi.
Alkawari, alkawari, alkawari. Zan riƙe alkawarin ki ba sakewa komai biya. Komai ruwa da rana zan riƙe alkawari. Zan riƙe alkawari. Na riƙe miki alkawari, ke ma riƙe min alkawari. Ah, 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 mm. Alkawari, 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 alkawari zo ki riƙe min alkawari na ke zan riƙe ni ma alkawari, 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 alkawari.
Ya kamata ka zama mai hankali saboda kai ba yaro ba ne. Me kake so ka jawo mana? So kake sai iyayen sun wulaƙanta mu kafin abubuwa za su yi sanyi? To bari ka ji in gaya maka. In dai har na kai in faɗa maka ka ji. Ina so ka rabu da yarinyar nan, ka ƙyale ta. Ko ta neme ka karkaje. Zance na ke.
Shikenan Abba. Na rabu da ita insha Allah. Har abada ba zan ƙara neman ta ba.
Amma na san cewa na yi asarar mace mai sona. Ba zan taɓa samun kamar ta ba har duniya ta naɗe.
Haba, sai ka ce baka yarda da kaddara ba? Ai duk mutumin da ya yarda da wannan jarabawa ta Ubangiji har ka tsallake jarabawan nan, Allah zai musanya maka da abin da ya fi alheri fiye da ita.
Yana son ta, yana matuƙar ƙaunarta. Ina ma ina da kuɗi. Da ni zan tsaya maka Mahmud har sai ka auri yarinyar. Amma ya muka iya, babu yadda muka iya sai dai mu miƙa al'amuranmu ga Allah.
Alkawari, alkawari, alkawari. Zan riƙe alkawarin ki ba sakewa komai biya. Komai ruwa da rana zan riƙe alkawari. Komai zafi da sanyi zan riƙe alkawari. Alkawari, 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 alkawari.
Wa alaikum assalam. Fauziya, wannan wayar da nake yi da ke ita ce waya ta ƙarshe tsakanina da ke. Abin da nake so da ke shine mu yi haƙuri da juna. Ki cire ni a cikin zuciyarki. Don gaskiya na zub da makaman yaƙin neman aurenki. Dan na lura tabbas da cewa idan na ci gaba da yaƙin neman aurenki, to zan ƙona gidana sannan zan ƙona daji.
Bai kamata mu rabu ba, Mahmud. Rabuwa da kai kamar rabuwa da raina ne. Ba zan iya rayuwa da wani idan ba kai ba.
To yanzu Fauziya, ya kike so mu yi?
Mu nemo dabara, Mahmud. Kar mu bari a raba mu. Don Allah mu san yadda za mu.
Fauziya, a halin da muke ciki yanzu ba mu da wata dabara illa kawai mu yi haƙuri da juna sannan mu miƙa wa Allah kukanmu. Wataƙila za mu iya samun mafita. Kawai shi ne ki yi haƙuri.
Alkawari, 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 alkawari.
Motar nan ta ƙara tsaya mu fa. Ina da electrical problem ne serious wallahi. Ya kamata ka zo ka same ni da Allah ka sauri. Kuma ga wurin is quiet area haka babu ka. Okay, to sai ka zo. Ya kai ne malam, lafiya, me ya faru?
Malam, kuɗi muke so.
Ban gane kuɗi ba, kuɗi kamar ya?
Kuɗi na ce muna so, mun san kana da su.
Ba ni da su.
Au, ba ku da kuɗi? Amma na san akwai rai a jikinka ai ko?
Ya akwai rai a jikina mana. Am dama ina so zan yi magana da kai ne, Mahmud.
Ina jin ka.
Mahmud, a gaskiya na gode sosai. Ko da ina buƙatar taimako ban taɓa tunanin zan samu taimako daga gare ka ba.
Taimakon da na yi na yi shi don Allah ne. Kuma duk mutumin da na sama irin wannan yanayin da kake ciki zan taimake shi, ba wai don na san ka ba.
Na gode sosai da Allah Mahmud, mu ɗan shiga cikin gidan mana.
An yi min iyaka da shiga gidanku, don haka ba zan shiga ba gaskiya.
Da Allah ka yi haƙuri mu shiga. Idan abba na ko ya dawo ni zan ma faɗa mai duk abin da yake faruwa. Ka ji, ka yi haƙuri da Allah mu shiga. Sai na so ina so.
Umma sun tafi nan maƙota gidan Bayero. Sannu zuwa.
To sai.
Sannu.
Bari mu shiga ciki mu jira su kafin su dawo sai suka riga mu su gida. Kawo mana ruwa mu sha kin da wani juice haka kin ji ko? Salam, shi ne zaki je ki zauna?
Yaya, ni fa ina a mamaki.
Waye tambaye ki? Tashi ki tafi da Allah, tashi tashi.
A'a, rabu da ita mana. Zauna abinki, ba komai.
Wannan ba saurayin anti ba ne ba, kullum fa ina ganin su tare.
Ba na son yawan tambaya, kin ji ko? Tashi ki fita.
A'a, rabu da ita mana. Ai ba komai.
Wace ki ɗaukar min kimana na ajiye min kimana kan killata mu.
Ya ɗaukan ku fa nake.
Na ce ki ajiye min kyamara na, ba kya ji ko?
Ai wallahi a kullum ba ka so a zo kusa da kai, kuma ba ka so a zo inda kayanka suke.
Zo ki tafi, ki tafi cikin gida, zo ki tafi falo.
Dama abokinka ne kuma kuke son mata ɗaya?
Eh, na tafi, ba na san yawan surutu ka wanda ya a'a. Ka ga yana gaba na sa mata batin. Kai, tana da surutu.
Bashir, ina ganin bari in je in mai da wannan mashin da na ɗauko saboda kaga kada ɗauka sacewa.
Ah, to baka sha komai ba ai.
Ba kuma yanzu zan dawo. Kar ka damu, zan dawo.
Na Bashir, ina jin ka.
Ah, ina tare da Mahmud ne.
Mahmud dai?
Mahmud saurayin Fauziya.
Da ake ciki DPO, ko ma dai menene, mu haɗu da ni da kai a gidana yanzu. Eh, yanzu a gidana. Mahmud, me ka gida? Me kai a ciki? Ina Bashir din?
Wallahi abba, ni ma ban san waɗanda suka aikata ba. Ni ma shiga kawai ne na gan shi a kwance a ɗakin. Wallahi ban san waɗanda suka yi ba, kuma ba ni ba ne.
Me ya faru da shi? Me yasa ku hanzarta? Bashir! Bashir!
Ka ji yadda abubuwan suka kasance, Alhaji. Kuma na tabbatar da cewa ba zan taɓa guje musu ba. Duk daren daɗewa za su kama ni.
Kana tabbaci duk abin da ka gaya min gaskiya ne? Babu ragi babu ƙari?
Wallahi Alhaji, duk abin da na faɗa maka gaskiya ne, babu ragi kuma babu ƙari.
Ba komai, kar ka damu. Ka ci gaba da addu'a. Duk mai gaskiya yana tare da Allah. Ka ƙara addu'a kai. Ka ce me suna yarinyar?
Fauziya.
Yaron fa?
Bashir.
Mahaifinta?
Alhaji Salisu.
Kuma duk a Sokoto?
Ɗaya Alhaji, daga Sokoto.
A maganganunka akwai abin al'ajabi guda biyu a cikinsu.
Alhaji, ni ban ga wani abin al'ajabi ko mamaki a cikin wannan abin da na faɗa ba, inda zai iya faruwa a ko'ina a duniya.
Haka ne. Mahmud, kana nufin ko da na gaya ma cewa Bashir ɗana ne, ba za ka yi mamaki ba?
Wani Bashir?
Bashir marigayi.
Ɗanka?
Ƙwarai kuwa. Tsaya, kar ka gudu. Idan ka gudu ina za ka tafi? Kar ka gudu, Mahmud. Idan ka gudu, ashe akwai kwankwanto kenan a cikin zuciyarka.
Wallahi Alhaji, a maganganun da na faɗa maka babu ƙarya kuma babu. Ka yadda da ni, Alhaji.
Na da kai, Mahmud. Nan za ka danga kusa. Ni zan je Sokoto. Satar da aka yi min ce ta hana ni tafiya bisa lokaci. Domin a can za a yi sadaka uku. A nan za a yi sadaka bakwai.
Na san da baka san kowa a nan ba. Ko akwai wanda ka sani?
Ban san kowa ba Alhaji. Sai mutum ɗaya. Ita ce yarinyar da muka zo gidan nan da ita da safe.
Za ka iya leƙa wajenta. Amma ka yi hankali. Kawai ka ci da 'yan sanda. Maganan abinci na san babu matsala. Za a dinga baka abinci. Wannan ba komai ba ne face kaddara. Kuma kaddara in ta zo, rungumar ta ake. Takan zo da wanda ya fi wannan muni. Shi Bashir sa'i ne, Allah ya ji shi. Ba makwa dole sai ya rasu.
Amma wallahi da zan ga yaron da idona, babu abin da zai hana in kashe shi da hannuna.
Me kai kenan? Ka kashe shi, shi ya kashe Bashir, da kai da shi kun zama ɗaya. Kuma kaga sakamako ku wutar jahannama.
Ai gaskiya ne Alhaji. Dama na san kai ba za ka iya yin komai ba sai kaninka ne zai tsaya min tsayin daka akan wannan al'amari. Abban Fauziya, ina bayan ka 100% akan wannan al'amari don kwato min haƙƙina. Kuma kar ka damu da abin da ɗan uwanka zai ce a kaina.
Ba komai ya Saudi. Laifin ai ba na kowa ba ne, na Fauziya ne. Saboda babu yadda ban yi da ita ba. Ta kiyaye yaron nan Mahmud, ta kiyaye Mahmud, amma ta ki. Ke ai shaida ce, a gaban ki akai komai.
Kai da Allah saurara. Kai ma kaka zama shashasha kamar ta. Ba na son ku ɗora wannan abun akan kowa. Ba na so. Wannan muƙaddari ne daga Allah. Kuma ita kanta Fauziya da ta san wannan abun haka zai kasance, ba za ma ta saurare shi ba.
Babu abin da yake ƙona min rai kamar yadda binciken nan yake tafiya hawainiya. A ce yaro ɗaya tal, ƙwaya ɗaya rak, amma har yanzu sun kasa gano shi. Kuma na san yana nan cikin ƙasar nan domin baya da kuɗin da zai haura ƙasar nan.
Kai, ina son ka kwantar da hankali, ka daina damun kanka. Ko a gan shi ko kada a gan shi, wannan ba abin da za ka tada hankalinka ba ne. Ai akwai inda dole a gan shi, inda ba makawa kowa nan zai tattara, inda babu tsimi babu dabara, babu lauya babu wani alƙali. Ina masa tsarin tada hankali in ma ba a gan shi a nan ba. Kin sa abin da sa na kira ki? Ina so in san ta yaya kika fara soyayya da mai hali irin wannan wanda zai iya ɗaukan makami ya kashe ɗan uwan shi mummuni.
Ba shi ya kashe shi ba Abba. Wallahi ba shi ya kashe shi ba.
Ta yaya za ki gaya min cewa ba shi ya kashe shi ba? Bacin ya furta da bakin shi cewa sai ya kashe shi. Kuma an kama shi dumu-dumu a cikin gidan nan. Kuma an mai iyaka da gidan nan kai ya ƙara zuwa.
Duk hujjar da zaka kawo baba ba za ta taɓa gamsar da ni ba.
Ni da abin da na sani, Muhammad ba zai taɓa iya kashe mutum ba. Saboda Muhammad mutum ne mai haƙuri kuma da tawakkali.
Kin tabbatar ba shi da irin wannan aƙidar ba zai aikata ba?
Wallahi ba zai iya ba, Abba. Kuma ba shi ya kashe shi ba.
Yanzu me yake damun ki?
Yanzu babban damuwa na shi ne rashin ɗan uwana da ne wanda muka taso tare da shi. Na biyu kuma shi ne halin da Muhammad yake ciki. Dan na san ba shi ya kashe shi.
To yanzu abin da zan ja hankalinki da shi shine ki cire wannan damuwa a cikin zuciyarki, domin na fuskanta kina cikin damuwa zai iya jefa ki cikin wani hali na rashin lafiya.
Riƙe min alkawari na ke zan riƙe ni ma alkawari, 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 alkawari.
Tashi ki tafi. Kamar yadda ka sani, yau nake so zan koma. Ina so in jawo hankulanmu gaba ɗaya mu ƙara yin haƙuri da wannan rashin da muka yi. Sannan ina so zan tafi da Fauziya, domin na fuskanta kamar kuna fushi da wannan yarinya, kuna cikin ɓacin rai, kuna ganin kamar ita ce silar faruwar wannan.
Ka tafi da ita. Ka tafi da ita yaya. Domin ni ba zan ɓoye maka ba gaskiya. Ba na ƙaunar ganin ta yanzu a kusa da ni. Wallahi tun da wannan abin ya faru gaba ɗaya haushinta nake ji. Saboda ka tafi da ita. Iyakar ma ta fi mu.
Salisu, kada wannan ya sa ka tsani ƴarka ta cikinka, ya kasance ka tsane ta, ka ɗauki wannan abin ƙaddara ne daga Ubangiji.
Ba komai. Ba komai.
Ban taɓa tunanin har yanzu kana garin nan ba. Ga Mahmud, Nasir. Mahmud ga Nasir. Allah ya yi.
Wa alaikum assalam.
Allah ya za ku haɗu kafin mu wuce gida.
A gaskiya ne. Sunana Nasir, ni ne wanda Nadiya take baka labari. Shekaran jiya na dawo daga tafiya, kuma na dawo na same ta tana kuka, fuskanta cike yake da tashin hankali. Na tambaye ta menene dalilin da ya sa ta kuka, take faɗa min hiran da kuka yi da ita. A taƙaice dai Nadiya maganganun da kai mata sun yi tasiri a cikin zuciyarta, har ma da ni. Shi yasa muke ta neman ka tun jiya domin mu maka godiya a kai.
Allah shi ne abin godiya.
Yanzu ma mun yanke shawarar za mu tafi gida. Za mu je mu tunkari iyayenmu. Duk irin hukuncin da za su ɗauka a kanmu, gwanda muna kusa da su.
Haka shi ya fi dacewa, kuma kun yi tunani mai kyau. Kuma kamar yadda kuka yi tunani kuka yanke wannan hukunci, kun yi daidai. Don tunda Allah ya sa kun gane gaskiyanku, na tabbatar da yanzu iyayenku suna nan suna neman ku ruwa a jallo. Don haka kuna komawa, na san ba za su tsaya wata wata ba, za su amince da buƙatar ku. Kuma koma can kun ga sai ku yi aure, ku ci gaba da zaman sunna akan wannan zaman da kuke.
An gode. Wai ina ga kwana 3 ban ganka ba. Da har na yanke hukuncin da je gidan Alhaji Badamasi. Sai kuma na ga ina jin tsoro.
Na nan a cikin gari wallahi, na dan samu dai wata mafaka ce na fake.
Mahmud, har yanzu fa baka ba mu labarin ka ba.
Labari na yana da tsawon gaske. Kawai dai abin da na fi buƙata ke da shi shine ke da cewa ban kashe kowa ba.
Na yarda Mahmud. Wallahi na jima da yarda.
Alkawari, alkawari, alkawari.
Salamu alaikum. Mahmud. Alaikum salam. Bismillah, zauna. Yawwa.
Yaya gida?
Alhamdulillah.
Ka ga musu yanzu. Kasan Sokoto tana da nisa. Daga Sokoto zuwa Kano akwai tafiya. Shi yasa muka yi dare.
Gaskiya ne.
Ina fatan dai babu matsala.
Babu wata matsala, Alhaji. Bayan tafiyanka dukkanin abin da nake buƙata shi ake yi min. Har kaya ma aka kawo min aka ce kai ne ka ce a bani.
To alhamdulillah. Na tuwo ma da tsarabar Sokoto. A kawo ruwan bakon nan.